رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. إمام مسكال أفريقيا TV 3 أدين دكو أفان دنيا. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin fatawa da muke gaito muku manya-manyan malamai domin amsa tambayoyinku da suka shafi addininku da kuma rayuwanku. A yau ma a cikin wannan shirin tare babban malamin wato Sheikh Abdulwahab Abdullah daga tarayyar Najeriya. Imam na sake maka maraba a cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da fatan Imam ya sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Kashi Allah ya karɓa mana, Allah kuma ya sa muna cikin bayar za'yanta a cikin wannan wata.
Amin, amin. Amin karbakallah.
Sheikh, kaman jiya ake cewa za a duba wata, za a duba wata, za a duba wata. Gashi yau muna rana na biyu a cikin wannan wata mai albarka. Malam, wajen hankali za a mana kafin shiga kai tsaye cikin shirin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jiya mun yi magana cewa bayan da za a yi mutum a karɓi azuminsa ko a karɓi ibadansa shekara ta Allah da bauta. Yau mun magana da abin da ake ikhlas, ya bu dan Allah. Ya bu dan Allah shine kashin bayan rayuwa. Duk abin da za a yi, a yi shi dan Allah.
Gaskiya ne.
Akwai abubuwan da za a yi a cikin azumi wanda waɗannan ibadan ne masu albarka. Shi azumi da kansa zai yi mutum azumi, amma ina cikin al'umma musulmi na, amma azumi bai dame shi ba. Ina ganin bai yi ba, za a ce da shi kama zarge shi ne. Kama yadda wani yake gaya mu, akwai a cikin 'ya'yan musulmi wanda suna gan cewa mulhidai ne, suna iya zagi Allah, kamar da wani yaro ya fito yana nuna cewa babu Allah, amma tsoro suke kara kashe su. Amma wannan shi na kidansu, za su iya zuwa sallah, su zuwa a cikin jama'a, amma zuciyarsu suna gan babu Allah.
Subhanallah.
'Ya'yan musulmi ne kuma suna nan. Ta yanzu wannan ya azumi mai amfaninsa ba shi da wani amfani. Kuma duk mutum da yake da wannan shakku akan kala ya sa ya tabewa.
La ilaha illallah.
Malam Habib, duk yadda mutum ke tsammani na rayuwa, inda turawa za su yaudare shi cewa abin da yake shafi su ne masu rahama, su suka ci gaba, wala sun kai kasun buruka. Addinin musulunci, Malam Habib, shi Allah ya gina addinin musulunci wanda zai sa Allah shi yarda da kai, ya shiga da ka aljanna. In bai da ke nasa hakkin nan adam yana ciki. Da ya gina musulunci, wani ba kawai ya zo ya ce ya Rasulallah, zan maka tambaya, ma karkar ke ni, karka doke ni, karka sa na yi ma laifi, karka kulace ni, kai ne dan Abdul Muttalib? Ya ce ni ne. Shin gaskiya ne Allah ne ake ka? Ya ce Allah haka ne. Ya ce kai ne Allah ya ce Allah ya umarce ka mu yi sallah, mu kada ta Allah rubuta? Ya ce eh. Sallah? Ya ce eh. Azumi, zakka, hajji? Manzo Allah ya ce eh, Allah ne ya tura ni. Wannan jafayin duk manzo Allah ya kwanta ranka ya bashi, shi zai juyo ya tafi. Shi manzo Allah ce in ya gaskata dan aljanna ne. Wannan shine rukun addini. In ka bar rukun addini uku shine sansa da Allah ake kira bauta, kada ta masa wanda shi kuma sha'air ne wanda zai saka ma ɗaya da rabi akan bayinsa ne. Kaɗai ta Allah bauta, Allah ba ya son shirka. Masu bautar shirka ma ba su ya komai ba, su ba su komai ba, amma Allah baya so. Allah yana da iko zai turmusa su, amma baya so, baya sa hada shi da wani, kuma ba su masa komai ba, amma baya so. Na biyu shine sallah. Sallah ka roke shi ne nuna kai bawa ne, don shi mai saka maka ni'iman da ya ma, ka zama nasa, ka kusa da shi, ka zama nasa, iso ka, kamar yadda mutum ka yi abubuwan da abokinka zai so ka. Amma Allah shi na Allah kai bawayensa ne.
Ina so ka kusa da shi ko baka gainsa, shine sallah. Ka yi roko, ka yi tadarru'i, ka nuna cewa kana cikin wanda ka yarda cewa shi ya halce ka. Malam, na uku, rukuni na uku fa shine zakka. Baki ɗaya zakan mutunta bani adam ne, ba haƙƙi Allah ko ɗaya. Ku bani adam, wanda ya samu kuɗi ya fito da wannan haƙƙin kuɗi i ba wanda ba su da shi, ya tausaya masu.
Ya salam.
In ka inkari zakan, ko ka yi sallah, ko ka azumi, ko ka yi haji, ko ka kada Allah ya bauta su, dan wuta ne kai.
Inna lillahi.
Kawai ka yadda kudinka dole ne ka fito da wasu ka ba wanda baka san su ba. Mutum dan Amerika ne, dan Birtaniya, ma dama musulmi ne, ba shi da shi, ba shi.
Ya salam.
Shi Allah Quran shi ya faɗa ga wanda zaka bayar. Kuna da jini tare, yaren ku ɗaya, nyamuri ne, dan Lagos ne, dan Kano ne, ko ina kuke, irin masu ƙananan fuskar na yan Birtaniya, yan China ne, ma dama musulmi ne, ka fito da zakan, in ba shi da shi ka ba shi, ka kula da shi. In ba ka ba da zakan ba, kana da shi, ka inkar zakan, kafiri ne.
Subhanallah.
Shi ne rukuni. In ka bar wannan rukunin, in ka yi huɗu, ba musulmi ba ne kai. Bature zai yaudare ka, yana da haƙƙi dan adam. Wace me zaka fara? Addini ne manzo Allah ya Allah ya shiga da ruku addinin da ya ci abota mashi, yasa haƙƙin bani adam a ciki. Shi sa bayansa da wasu suke za su yi ibada, za su yi kaza, ba su zaka ba, sai na baka yaƙin su yayi ya karkashe su. Wani ba su ba da zaka ba. Wani arne zai zo nuna cewa yana da dan haƙƙi? Waɗannan ana da jar hujja da gurguzu da abubuwa. Amma addinin mu a nan ba yanda za a yi mutum Habibu kana da shi, ni ban da shi, ka ƙyale ni. Wajibi ne ka ce da ni, ka taimake ni. Wannan shi na addini na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ban da wannan gaɓoɓin ka baki ɗaya an waye gari ana sa fansa da kansu, abinda ake so ka ba da sadaka.
Ya salam.
Wannan shi na addini na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na rukun na biyu shine haji, share ya raba shi. Hajjin kaje ka hau Arafa, ka hau Safa Marwa, ka roki Allah tsantsa. Shi kalmomin da ake so la shine labbaika la labbaik, labbaika la sharika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wa mulku la sharika. Ka kare ta Allah, kuma ka yanka, ka ce da fakirai. Manzo Allah kuma ɗaya yanka, ce ba fakiri ko ya ci ibore, riga ɗaya za ku sa. Da ya zama shugaban ƙasar duniya baki ɗaya, da wanda yake sintansa aka yi, a ba ko ya ci nama, a zama ɗaya, ku bota ma Allah ɗaya. Waye ne zai zo daga kashin duniya cewa yana shi hakkin dan adam, iban mu ne zai halaka da mutane? Wani demokrasi ne za a faɗa abin da aka yi Iraq da abin da Rasha take yi a nan, abin da kasan Turai suka yi na zuba da gini da kashe mutane, bomb da zai halaka da mutane? Waɗanda za su zo dare musu ce suna da haƙƙi dan adam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fage yaki ya gan kashe wata mace, fuskar sai hada duk za kashe mace. Duk ƙarya ne, duk fakewa ne. Saboda addinin Allah shi ya so mu juna, mu kade ta juna, shi sake hada mu azhar, lasar, maghrib, isha, mu hadu mu yi sallah. Aka shiranta masallan man za iya ƙone mutum gidansa baya zuwa sallan jami'i. Me za a yi? A hadu, in ji me kake ciki, ka ji me ake ciki, mu tausaya ma juna. Wanda bashi lafiya masallaci ake ajiye shi don a ringa kula da shi, a ciyar da shi, a duba lafiyarsa. Wani duniya su zo jahilai, mutane ba sun komai ba, a ringa wai wai abin nan. Duk abin da Turai suke zuba da gini da kashe-kashe da abubuwan da suke yaƙin duniya da na biyu da uku da na biyu, kwashe kakanninmu aka tafi da su, aka yi ki aka mai gama yaki, aka karkashe wasu a can. Kuma yanzu mutum zai zo ya ce wai Allah ya kokoi da waɗannan in iska, ya ce wai babu Allah, babu Allah. Saboda wanda zai bauta ma Allah, Malam Habibu, yi abin don Allah, ya kada ta Allah bauta. Mutanen mu suna nan, ka san shiya su suke da wannan yaudara. Dan shiya yanzu ka gan shi a Facebook ya ce matanka ta baka sha ko lasa yi ka sha. Ya ce Allah ne ya ce ya kyauta ta ba mace, ya za ta dafa shayi baka ba za ka sha ba. Cin kuma za ka yi wayo ka dan baburinka ka dan ce za ka yi tafiya ka sha. Babu Allah ciki. To duk musulmin da zai bauta ma Allah babu ikhlasi, aikin banza yake. Ko malami ne kai, ko waye, ka yi dan Allah, ka kade ta Allah da bauta. Wannan Ramadan yana buƙatar ikhlasi. Na biyu, Malam Habibu, naci.
Allah baya son kasala. Habibun ka je haji wannan umra da na tafi, ba na jin ba na yi tafiya da shi, na ga wata tsohuwa daga irin kasan Pakistan da Hindiya nan, malam ba ta iya tafiya haka, amma ta wuce ne. In ka je haji zaka gan su dan haka. An ce ibada da kuka ga Allah da wahal da kai ya za su fi mara 'yan Afirka. In sun tashi daga Arafa, tsohuwa ba ta hau mota kuma da kaya ka haka za su tashi zo su yi tawafi su yi kukan su sake koma Mina. Amma ka ga mu nan ba ma iya kawai. To na ciki nan waɗannan da sun kai shekara 80 shekara 70, in kana ganin yadda suke tawafi suke wahala, zuciyarsu suna sun sallama nan da nan ka gani suna kuka. Amma mu yanzu ka ga mutum na tawafi ma ina ba ya tawafi daidai, ina zuwa wajen da ake da shi haka ya wuce kamar ina sallama da mutane. Ya sa zama lafiya wannan malam. Na gan tsoho kuma kai sallah harami, in ka duba waɗannan mutane in Pakistan kuda, in ka ga wani ya doki Qur'ani da yamma yana nan, da safe yana nan, kullum ina rayuwa wurin ina neman yarda Allah. Yanzu yanzu ya kuka in da aka ce naci na ibada ba mu kai su ba. In ka je haji in ka kalle su wallahi ba za ka hu mota ba. Daga Arafa za su tako zuwa har su zo su yi tawafi kuma su koma. Amma za a ga mu mun yanzu yanzu na naci wannan wata yana buƙatar naci. Shi sa manzo Allah ba wanda yake da naci a cikin Ramadan kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zai azumi ita shi takar da malaika Jibril in nema abin da zai ba fakire. Wannan lokaci ke ce da fakire ikita kakansa a cikin masallaci baya magana da kowa shi ibada. In ka ga shiga gida shi dai yi wanka fita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan lokacin kuma ke tsara rayuwar da za je yaki yana masallaci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Komai a masallaci ake yin sa, ba ruwansa da iyali wannan lokacin. Bal iyalin ma su ma sun shiga itikafi. Duk kowane mace ta zo ta yi canjinsa za su yi itikafi a masallaci. Na ci a waye gari Qur'an shida da al'umma. To mun wani Ramadan na shi bacci, ba abin da ke gabansa shi bacci. Yanzu na zan wuce na ga yara ana ball, matasa akwai haukan da ya kai ball. Gogo ne kan mutum haka, mutum 24 suke ta duka suna ihu. Akwai haukan da ya kai wannan? Gogo ne fa haka ka dan wani hauka, wani duka ya tashi ifadi uhu, ana kallon su, su da mahaukaci mai bambanci. Gogo ne fa in ka kalla abu an taru mutum kato 25, wannan da ke wannan ihu, wannan da dukan sa ne fa shi abin shi fa dan karma haka wai mahaukaci. Yara suna nan wasu ba su tarawihi ba, suna ta ihu. To me wannan rayuwa ne? Naci shi ne badan nan. In ka tashi ka yi tilawan Qur'an, in dan kasuwan ka je kana nan ba kasuwan ka doki Qur'an kana yi, ka sai ne kuma ka yi zuciya, kar kullum kana maula. Yadda sahabai yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kure ta su yi sadaka, wasu basu da shi wala bibu shiga jeji suka yi, suka je suka doki ɗimi na ice suka zo suka sar da shi. Tun da an kware ta sayi yin sadaka, manzo Allah bai ci sadaka na zakka. Sahabai da suka tara wannan kuɗin shi raba wanda ba su da shi sadaka. Mutum ba shi da shi amma ya ji kwaɗayin sadaka, kyautata ma al'umma, tausaya ma al'umma, shi je ice tunda yana da lafiya.
Ya ilahi.
To wannan abun da ake wani yana na Ramadan ya buɗe ƙofa bara da maula da mutuwa zuciya.
Subhanallah.
Maimakon shi mai tashi ibada wani abu ikoko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya bar duniya na bin shi kwano abinci, komai abin da ya san bayarwa yake yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan wata ne na buƙatar naci malam, naci na addu'a, naci na sadaka, naci na sallah, naci na zumunci, duk abin da ake alheri ka tsaya kai maka yi, inda kana goma ka cika. Yawan shi da rayuwa kan kalla. Wani sallar tarawih ma baya yi. Yaran namu malam ba saya ba za mu sha wahala, ba sa sallar tahajjud ba. Yanzu sallan da ake, sallar tarawih da ake mafiya za ga mata ne yayi malai saka masa alheri, amma mata sai naski. Yanzu kwala ke ihu ka haifi waɗannan baka nuna masa addini, me amfanin rayuwanka? Kuma da wasu yan boko namu sallah mai gagara gare su ba sa iya yi. Aiki ofis zai ja amma sallah bai san da yadda ake ba.
A zaman lafiya. Ko shugaban kasa ne ya kamata ya tsaya a gina masallaci ko yana sallah. Kasan nan muna buƙatar mu zama masu naci. Mu roki Allah, Allah ya tabbatar da mu. Kuma wannan wata bai kamata mun yi tsini ma shugabanninmu ba. Na mamaki da wasu talibai ba su da wani abu shi tsine shugaban, shi zagin su. Me zai kai mu? Abin da zai taimake mu kai addu'a. Mun taba ma Allah ne, an taba Allah ne. Babu shakka shugabannin ai ya kusanci a masa magana, amma kullum mutum bashi da wani washe zagi waɗannan, wannan Allah baya bukatansa, Allah baya bukatansa, Allah baya bukatar shugabannin kuma su ji tsoron Allah, su tashi roki Allah. An taba Allah ne. Duk bayan Allah musulmi ne su yi sujjada su kuka wurin Allah. Allah ya samu dace.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Imam, Allah saka da alkhairi. Masu kallon mu, da fatan kun ji tunatarwa da malai mana. Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa, ya sa mu na cikin bayan za'yanta a cikin wannan wata. Kar ku manta shirin ya zuwa muku kai tsaye ne, kuma layukan mu abu da suke, za ku iya kira domin yin tambayoyinku. Shekh, cikin tambayoyi suka zo mana ce, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, mai hukuncin mai azumi da ya fesa turare har yana jin ƙanshin turaren a cikin wuyan shi?
Fesa turare ba komai.
Na'am.
Sa magani ido ma ba komai.
Na'am.
Inda don kai kici aka ce sa ba komai, ko an ji shi a makogoro kan ruwan da ya wuce.
Na'am.
Shi sa Imam Bukhari ya Buba babi ne.
Na'am.
Mutum da yake da rashin lafiya don zai sa magani ko ba zai sa ba.
Na'am.
Shi ya tattar maganganun magabata na ƙwarai. Fesa turare ba ya karya azumi.
Na'am.
Jin kashi ba ya karya azumi. Na'am.
Allah saka alkhairi. Ce salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ce limamin mu ne yayi ƙari a sallan tarawihi, ya zai gyara sallarsa?
Ya yi me?
Yayi ƙari a cikin sallan tarawihi.
Baji zai yi.
Na'am.
Zai baji. Sallan nafila da sallan farla duk ɗaya ne a wajen kabir da baji.
Na'am.
Haka ya zo a wajen matasa masu kishin addini, Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi Ibn Umar. Na'am.
Na wance salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina malam fatan alkhairi. Ta ce malam, na kasance ina sha'awar zuwa makarantar islamiyya. Shi kuma mijina saboda tsananin kishi baya bari na je makaranta. Kuma in na ce ya koya min, don ni ba da karatun mai zurfi, sai ya ce ba shi da lokaci.
Assalamu alaikum.
To da Allah malam, ya zan yi idan na nema ya sake ni, ban yi laifi ba? Na'am, salamu alaikum.
To a saura a saura a saura wannan.
Assalamu alaikum.
Ya marhaba, salamu rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Bismillah.
Assalamu alaikum.
Ruqayya, salamu alaikum.
Ina ma malam barka da shan ruwa.
Malam yana ansa, me tambaye ki malam Ruqayya?
Alhamdulillah.
Hello?
Ruqayya, me tambaye ki?
Ba ta ji mu.
Ina ga malama Ruqayya ba ta ji, kamar tana ji daga talabijin ne. Masu kallon, idan mutum ya kira ya nisanta daga talabijin ɗin ko ya rage sautin talabijin ɗin ya dinga jin mu ta waya. Malama ce tana so da Na'am.
Akan kallon. Wallahi shi kana tare da islamiyoyi za a gane cewa kasa na kwalihar ta tare su yanzu.
Na'am.
Za ga yara fici-fici sun haddace Kur'ani da mata.
Ya salam. Na'am.
Wanda yake kishi kishin banza, islamiyoyin ba a fasikanci. Ba masu mai ne, mutane ba masu mai ba ne, amma karon kallawo ka ƙirga mata 100 kafin ka samu gyabu ɗaya ƙwaya ɗaya ne masu islamiyya nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Addini suka je yi, mata suna neman addini ne, addini suke yi. Shi kana cikin matan za a gani akwai kurakurai saboda tarbiyya ne ba ni adam. Mafi yawa zai addini suke karantawa. In kana ga ayyukan wasu ba ta kuka suke. Shi na kwance baya koya matansa kuma ba zai ci matan ta yi ba, ba zai yi ba. Allah ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ba da yanda ka bar matan ka gyahira ta ringa zuwa taron biki da bokanci ka ce ba za ta zo islamiyya ba. Daya biyu ne, ima ya koya mata ji ne ko sa ta makaranta. A kan wannan su yarba aure saboda ba zai yi ba ta saya ba ta san Allahnta ba, ba zai yi ba ne. Shi da malamai sun ce kalmar la ilaha illallah Muhammad rasulullah kowane ba ne da mai sai manansa. Tana zama gidan ya za ta gane kuma kire maske islamiyya yana ki faskanci ne. Duk yadda dan adam ya hadu za a iya gane illa, Amma wallahi malam, ka ga wajen da ake karatukan nafa, an samu sayi malamai a jini ake yi.
Na'am.
Ba da wasa ake yi ba, ana samun kurakurai. Amma abin da duk mace da ka gani ta sa da gaske ta islamiyya nan, ba da wasa take yi ba. Kana zaune kawai ka yi shiru a tara su a wajen biki su yi rawa, da wanda yake zuwa wannan duk ne. Dubai yanzu a nan Kano ma na ga mata ma yanzu abin nan in sun je biki makasan kiristanci suke sakawa yanzu. Sha biya mina da mina biya mina da za a yi walima, a yi walima da kaga uwan uwa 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 Amina tana rawa dan lalacewa, an sa kayan kiristanci da wanda ya tafi islamiyya duk da suke ne.
Subhanallah.
Allah kiyaye.
Amin ya Allah. Salamu alaikum warahmatullah. Malam Ishaku, salamu alaikum.
Salam, ina jin ka.
To Malam Ishaku, me tambayan ka?
Yawwa, an wuni lafiya.
Lafiya lau, an sha ruwa lafiya?
To na lafiya lau, alhamdulillah.
Itfaddal.
Madalla. Tambaya ta ga malam shine ina so in ji hukuncin kiɗa da waƙa. Malam, me hukuncin kiɗa da waƙa a musulunci?
Wani waƙa da kida baki ɗaya ko akwai ka tambayi baki ɗaya waƙa da kida kake tambaya ko wasu ne?
Yawwa, eh, waƙa da kiɗa nake tambaya, me hukuncin sa a musulunci? Sannan tambaya ta ta biyu shine idan fitsari ya taɓa jikin mutum, me ya kamata ya wankewa ya kamata ya yi ko kuma ruwa ya kamata ya yayyafa a kai? Sannan tambaya ta ta uku shine akan sallar juma'a. Idan mutane suka zo an idar da sallar juma'a, za su iya haɗuwa su yi jam'i bayan sallar juma'a ko ba za su iya su ba?
Wace juma'a? Saboda ba za su juma'a ba, su ba su yi juma'a ba ne?
Ba sun zo latti.
Sun yi misin sallar juma'a ne, ba su samu sallar juma'a ba, ma'ana za su iya haɗuwa su yi sallah a zahar?
To. Tai. To za ka ji bayani Malam Ishaku insha Allah.
Eh, ko malam? To masha Allah.
To insha Allah mu kwana lafiya.
To madalla, na gode.
Na'am.
Na malam.
Na'am Sheikh, ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta ce malam, mijina ne baya biyan buƙata ta aure, in na mai magana sai ya ce ba shi da lokaci, ai na san yanayin aikin shi, ni kuma ban jin daɗin hakan. Shi ne nake ce ko in nemi ya sake ni, na rasa yadda zan yi. Dan Allah malam, ina neman fatawa, ya zan yi? Allah ya saka da alkhairi.
Eh to wannan da za ta ba mu lamba waya mu tuntuɓe miji tun da lafiyarsa kalau, ba rashin lafiya ba ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Aiki ana yi ne don a ce da dangi, ita kuma tana da haƙƙi.
Na'am.
Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Abdullahi ibn Amr ibn As, Allah Ubangiji kina da haƙƙi, gangan jiki ka ina da haƙƙi, iyalanka suna da haƙƙi. Bayan da za a yi ka ce wai aiki mene mene ko kasuwanci tara kuɗin ka ajewa.
Gaskiya ne.
Amma tun da ban ji nata ba, wasu matan kuma rashin ankuri ne ke damu su, rashin ankuri ne ke damu su. Namiji ba zai zama kamar dan akuya kullum yana gindin ki ba, zai yi ba. Gurgudu abin da Allah ba a sha hankura.
Na'am.
Amma kuma gangan ne mutum baya kusa da iyali a ce wai shi aiki ke aiki me kake ko ba ko hakinsa. Sau suna zuwa gidan ba suna iyayen a gidan yayin suna da abinci suke ci, su zo kuma a wulaƙanta su a gida ba zai yi ba.
Na'am.
Kaki nemi suke sha an shiga tsakanin su.
Salamu alaikum.
Na'am.
In zai yi kuma ba mu lamba waya mu tattauna da shi, yana da kyau in kina ji mu.
To khair.
Na
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam. Ina wuni Malam Habibu?
Lafiya lau malam Maryam. Sha ruwa lafiya?
An sha ruwa lafiya?
Alhamdulillah.
To Allah sa mun yi asa'a.
Amin amin ya Allah. Me tambayan ki?
Allah karɓi ibadunmu.
Amin ya Allah.
Malam, ina muku fatan alheri ne kawai, Allah ya saka muku da gidan aljanna firdausi.
To
amin.
A sa mu addu'a Allah ji kan iyayenmu gabaki ɗaya da sauran ƴan uwan musulmi gabaki ɗaya.
amin amin ya Allah. Amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Allah ya ba mu ikon tarbiyyar ƴaƴanmu da ƴaƴan uwan musulmi gabaki ɗaya.
Allahumma amin ya rab.
Kuma muna neman addu'a, wani malamin mu yana zuwa tafsir daga wannan sun yi hatsarin mota.
Allahumma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah musu rahama, za a yi jana'izar su gobe a Potiskum.
Kai
Subhanallah subhanallah.
Daga Bauchi suke tafowa.
Allah ya ji kansa. Allah ya ji kansa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Za su zo tafsir Damaturu, Allah ya karɓi rayuwarsu a hanya.
To subhanallah.
Allah ya ji kansu, Allah ya masa albarka.
Allah musu rahama, Allah karɓi ibadunsu.
Amin.
Kai
Amin amin ya Allah.
Muna muku fatan alheri, Allah ya saka muku.
ma Allah maki albarka.
Amin.
Kai ma Allah maki albarka, baiwa Allah, Allah maki albarka. Addu'an da kake ma musulmi Allah ya ninka maki.
Amin amin malam, sa su addu'a, Allah musu rahama, malaman mu ne wallahi.
Mun gode, mun gode.
Allah.
In da za ka sanar mana a masallaci wallahi.
To insha Allah.
To Allah ya gafarta musu.
Muna sallah. Allah musu rahama, Allah ba ƴan uwansu haƙuri da juriya.
Amin. Amin. Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Ayyukansu na gari Allah ya karɓa. Kuma in tamu ta zo Allah sa mu cika da imani.
Amin. Amin malam Maryam, muna godiya ƙwarai, Allah saka alkhairi.
Yawa sannu ne da safe.
To mu kwana lafiya.
Sheikh, wannan ce salamu alaikum wa rahmatullah, ina wa malam barka da shan ruwa. Ta ce malam, period ne nake tsammanin zuwan shi ranar Lahadi, amma sai ya zo min tun ranar Laraba, amma ba jini ba ne, ya fi kama da ɗauraya da ke fitowa ƙarshen period. To malam, ya hukuncin azumi na da sallah na?
Lokacin fira ne kuma akwai jini a sake da gini, to ita ce lokacin ya yi.
Sai lokacin ya kusa.
Eh, lokacin ya kusa kuma akwai jini gina ciki, ta sa shi a cikin gini ta bari sallah da azumi.
Na'am. To Allah saka da khairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Husaini, barka da shigowa shirin fatawa.
Barka mu lafiya.
Lafiya lau Malam Husaini. An sha ruwa lafiya?
Alhamdulillah, lafiya lau.
Masha Allah.
Da Allah tambaya na shine akwai wani hadisa da ya faru ne haka.
Na'am.
Muna tsaye da abokina haka, sai aka biyo wani ana barawo barawo.
Na'am.
To da aka biyo shi sai zanto ya sa mai kafa sai ya faɗi.
Na'am.
Da ya sa mai kafa ya faɗi, wanda suka biyo shi sai suka zo suka same shi, suka ɗauke shi, suka je suka yi ta dukan shi har ya mutu.
To, na'am.
To bayan ya mutu sai daga bayan labari wannan barawon da ya tare wanda ya sanadiyan aka kama shi an mai dukan da har ya kai ga mutuwa.
Na'am.
To shi ma yana da hannu a cikin mutuwan wannan ko kuma dai ya lamarin yake?
To za ka ji bayani insha Allah.
Ya gana guda.
Akwai tambayan?
Eh, shi ne dai nan.
To shikenan, kwana lafiya.
Na'am.
Na'am Sheikh, Malam Ishaq ki tambaya akan hukuncin waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe wa.
Na mamaki a ce mutum ina ƙasashe musulmi har ina shakka zancen kiɗe-kiɗe, wake-wake. Ba wanda Allah bai fitina shi son waƙa ba.
Na'am.
Yadda kake gani ma da na matashi, son waƙa na gare ni. Fitina ce waƙa da abubuwa, son waƙa ne. Akwai wani mawaki mutum Zaira na kira Franco. Da ina jin kidansa ba na iya zama. Ga Bob Marley, ga waɗannan wakoki tasiri ne ke ma mutum, amma kuma kai sa ka halata shi.
Na'am. Na'am.
Bai kalata. Akwai abubuwan da sun halata, wakoki na madihi na yaban Allah da manzansa da abubuwa da yake shagya a rayuwa.
Na'am.
Ba wanda ya ce haram ne. Amma wakan da kamar yadda 'yan koko wasan koko suke da soyayya da maganganun banza da kide-kide, wa zai ce halal? Ya kamata za a yi magana bayani.
Na'am.
Mutum kawai bayani cewa duk kida da wakoki halal ne, ai ba zai taɓa yi ba. Duk wanda yake jin wakokin da waɗannan matan suke yi sirara da habibi habibi na da wannan maganganun da mara kyau, su faɗa kalmomi na maguzanci, ka ce ya halatta da kada ganga da wannan rawan banza ne. Kuma babu shakka akwai kada gangan da mutum ya yi don kamar ranar ija hada shi da kalmomi mai kyau da kalmomin shagya a jini da makarim akhlaq, ba wanda zai ce ya zama halal, ya zama haram, ba zai yi ba. Da lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ake fada, wanda suka zo masallacin manzo Allah yan abin nan ne, yan Habasha ne, haka suke abin su. Wanda suke so su yi tawili su ce sun je su nuna ƙarfi, ba zan ce ƙarfi, tabiyansa haka yake, haka suke. Saboda haka waƙa akwai wanda ya zama haram, akwai wanda kuma kowa san waƙa ana yi wani waƙa na zambo da abubuwa, kai ba za ka hada shi ba. A zagi wani, a ci mutuncin wani, a yi kiɗe-kiɗe, a yi menene, ai idan ba za yarda. Amma akwai wakan da ana yi ko da akwai kiɗa ciki, akwai hikima ciki, ba wanda zai hana. Kuma waƙa kar jin daɗin waƙa ya sa ka halata shi, tafiya ce bani adam. Amma mutum ya sa waƙa ya shige shi, ba zai ji daɗi bai saba lokacin mutuwarsa ma ba zai tuna la ilaha illallah ba.
Na'am.
Waƙa yana da tasirin ci a rayuwa wallahi, A cikin zuciya.
Cikin zuciya. Subhanallah.
Saboda ka sani waƙa ne ka nisance wanda sun zama zambo da waƙa da kide-kide da rawa iskanci nan. Amma waƙa na akwai hikima ciki da na basira da yabon Allah da manzonsa da abu zama ba wanda ke hana ka wannan. Bai sam dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Maman Sara, barka shigowa shirin fatawa.
Lafiya lau, an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah. Me tambayan ki?
Allah ya ce ba ba tambaya ta da Allah malam.
Na'am.
Taimako nake so ne akan mai gidana sosai, dai matsala kuma yanzu ina shirin na kira ku shigowa.
Mene? Afwan, afwan. Dan kuma ba?
Allah mai gidana ne yake da wani ɗan shawara da nake so a bani, yana da ɗan zai ɗauka shawarwari akan ibada.
Na'am.
Idan na ɗan mai magana cewar ya gyara kan wani abu, sai ya gwada min cewar shi ban isa in gaya masa ba.
To.
Saboda haka da Allah malam, ina neman a bashi shawara ta rayuwa, yau kake gobe ba kai ba ne ba.
Na'am.
Da fatan Allah ya tashe mu lafiya. Kuma da Allah malam, akwai hali da Allah ya taimaka min da lambar malam, ina so zan yi masa addu'a.
Wai menene?
Ta so ba ta lambar kawala.
A me ta ce da farko?
Za ta tambaya.
Na gode, a tashi lafiya malam.
Eh, wannan za mu karanta da tambayar daga baya. Shi mijinta ne take so a ba shawara.
Na gode, Allah ya taimaka.
Ba laifi.
To ki magana da control za su baki insha Allah. Tayyib malam, shi da cikin tambayar malam Ishaq yake cewa idan fitsari ya taba jikin mutum, shin zai yi faruwa ne ko kuma zai wanke ne?
Shi jinjiri ne za a yafa.
Na'am?
Jinjiri ne zai yafa.
Eh?
Jinjiri ne fusarinsa katu fusari a ce a yafe shi, wanke shi za a yi, najasa ce. In fusari ya taba jiki, wanke shi ake a karo kallon. Wanda aka ce yafe na yara ne. Kuma shi da kansa yadda ya kai sai fusari najasa ne. Baya buƙata wannan. Fusari ya taba jiki mutum ko kashi, wanke shi ake yi.
Ya Allah saka alkhairi.
Na'am.
Cikin tambayar shi ke ce malam, waɗansu ne suka zo sallan juma'a, suka sallan ta wuce su, shin za su yi haɗuwa su yi sallan azahar jama'atan?
In su masu tafiya na su yi, kuma ba masu tafiya ba nan sun yi ba zai kawo fitina ba. Ba su yi ne domin ba sa son liman.
Na'am.
To su yi.
Na'am, suka zo da gangan malatin ma.
Ya da gangan za a yi ne na bakanta ma liman.
Eh.
To ana ba daidai ba ko raba kan musulmi.
Na'am.
Amma sun zo ne juma'a ya wuce masu tara su yi sallah ba komai. Ba juma'a za su yi ba.
Amma ka ce matafiya ne, in ba matafiya ba ne fa?
Matafiya shi ne na ci ba da tafiya kuma da sharci ba sa ligima da liman.
Na'am.
Ba sa ligima da mutane ba rabuwan kai ba na.
Yanzu kawai dai sun zo ne a makare kawai sai abin ya zo.
Eh, shi su hada su yi ba laifi.
Na'am, to khair insha Allah. Malam Hussein yake tambayan cewa wani ne ana abokin shi na tsaye haka, sai ana mai wani ihun barawo barawo barawo, sai wani abokin ya sa kafa ya tare barawon, ya faɗi, aka zo aka ɗauke shi. Wanda suka ɗauke shi da suka ji suna ta dukan shi har ya mutu. To shi wannan wanda ya yi sanadiyan tare shi ɗin malam yana da wani abin nan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Marhaba.
Yawwa, ina wuni malam.
Lahiya lau, barka da shigowa shirin fatawa.
Barkan mu dai.
Na'am.
Ina fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah karɓi ibadunmu.
Amin, amin, amin.
Amin amin. Malam Fatima, me tambayan ki?
Tambaya na ne, ina son sanin hukuncin mace mai takaba za ta iya fita idi ko kuma sallan tarawih?
To za ki ji bayani insha Allah.
Sannan kuma malam, ina so in sani ne, za a iya shafa roll-on don zafi, don an ce kar a fesa turare mai ƙamshi?
Wace ga mai takaba ɗin da yake nan?
Ma di sha bani kunu. Ma di sha bani kunu.
Eh.
To shi ke za ki ji bayani insha Allah.
Ta.
To mu kwana lafiya. Na'am, wannan tambayar Malam Hussein Sheikh cewa barawo na gudu sai ya sa mishi kafa ya tare shi.
Jira mai. Ba shi da wani laifi.
Na'am.
Ba shi ya kashe shi ba.
Na'am.
Barawa kuma mai laifi na buƙata kama shi.
Na'am.
Ko ina yake.
Na'am.
Musamman halin da ake ciki yanzu.
Mm.
Barawa da yake so ya zuba da gini ya kashe mutum. Ya dole a kama shi. Don yayi wanda ba laifi ya yi ba, wanda suka kashe suke da laifi.
Mm.
Bai kamata a kashe a ɗauki doka hannu ba.
Na'am, na'am.
To amma abin da ake gaya jami'an tsaro da masu neman haƙƙin ɗan adam.
Na'am.
Ka ga mutum ya kisan ka, ya kisan ka ana ƙyale shi. Dole mutane su ɗauki hannu. Gaje Lagos yanzu da Cotonou ko Lome wuraren da suke can saboda satan ya masu jini.
Mm.
Barawo ina hutu ina mutuwa ba wanda ke tambaya ma. Su ba doka Allah ba na amma barawo kashe shi suke yi.
Na'am.
To ba masu ya shiga wurin mu nan.
Na'am.
Kuma duk irin waɗannan rashin sai da haji ne. Ka ga mutum ya sata su ɗaya su biyu an fito da shi ko kidnapping na. Shi ya biyu da shi daga baya kuma an bar shi na yawonsa. Mutum ya yi kidnapping ya kashe mutum ya sata kuɗin mutum. Ya fito har ana interview da shi ya taba sata ya taba yi kaza ya taba yi kaza ya taba kisan kai.
Subhanallah.
Wace irin al'umma ne wannan? Ana tsoron bature a kan me? A lakum jini ko ji halin su daban halin mu daban. Su suna dokar su ko dai ba za a kashe shi ba amma za a hukunta shi.
Na'am.
Amma mu haka kawai ka bar mutum na ta kisan kai na kashe mutane da hakkin wani hakki dan adam don kan kyan waye waye. Allah ya kiyaye ba shi da wani laifi.
Mm. Da malam ya ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ta ce malam, don Allah mun bayani, ta ce kwana 60 da haihuwa jini ya ɗauke tun sati 4, sai brown ɗin ruwa shi ma kullum sau ɗaya yake zubowa. Ah, Ba shi da yawa. Shin zan ci gaba da ibada ta da azumi da sauransu?
Ginin ne a yanzu. Tun da har yanzu akwai sirkan gina duwa ya kasi cin bai kare ba, a dan saurara.
Na'am. To khair insha Allah. Sheikh, Malama Fatima take tambaya akan hukuncin sallan Idi da sallan Tarawih ga mai takaba.
Ai babu laifi, mai takaba ta zo ta ibada.
Na'am.
Abinda aka hana ta zuwa hajji ne. Amma masallaci ta zo masallaci, kar ta sa turare, kar ta sa, ta zo ta masallaci.
Na'am. To sannan ta yi tambaya ta biyu malam cewa saboda yanayi na zafi za ta iya sa abin da ake sa a hamata saboda.
Eh, ƙwarai kuwa.
Na'am.
A yi turare ta fita ta ci ado ne ba so.
Na'am.
Amma ta yi tsafta.
Na'am.
Ta wanke duk turaren da za ta wanke a mata da wannan abu ya zama mata wajibi.
Na'am.
Tsafta daban, ado daban.
Na'am. To insha Allah. A ce mana assalamu alaikum, barka da shan ruwa. Malam, tambaya ta ita ce don Allah malam ya mana bayani yadda ake sallan istikhara, kuma ina buƙatar malam ya min addu'a Allah ya bani miji na gari. Na gode.
Allah ya ba su miji na gari, amma ba su da hankuri, sun aure ba sa zama. Yanzu a nan annoba ne. Ko kana jin wanda suke fasikanci abin nan, yan wasa ko na duk zancen kuɗi na gaban su.
Subhanallah. Na'am.
Mace ta yadda cewa auren manzan Allah ce fasfa bi za ta ji.
Na'am.
Ka aure mai aji ne. In ka samu ta ce da ke na sallah, ya magana ta kare. Amma mace da ta aure don kuɗi, wala kuɗi ba zai riƙe ku ba. Kudi ba shine komai ba.
Subhanallah.
In ku roki Allah, Allah ya ba ku mutum da za ku rufe muku ashe ku zaman lafiya. Shi ne daidai. Shi mace da tana neman miji, in ka aure wani ce ai ba na son wani ba shi da kobo.
Subhanallah.
To ai ana ce ana shi zai gidan haya da kyau. Muna roƙo Allah ire iren ku Allah ya ba ku miji na gari. Istihara shi na yi sallah raka biyu.
Na'am.
Lokacin da ya dace na sallah wadduha. An gama in ti sujada ne ko lokacin wadduha ko lokacin bayan azhar ne ko dare ne a yi raka biyu. Yayin da goshin ki kasa ko yayin da kike sala ki tashahudi, ki ce Allah ina neman zabi a gunka. Gawa ne muna son kula aure, inda akwai alhira ta tare da shi, ya Allah ka hada aure, ka sa albarka ciki, isma aure mai albarka da yarenka da yarenki.
Na'am. Na'am. Na'am.
In kuma babu alheri Allah ka baddara maka canja mana mafi kyau. Wannan shine sahara. Ba za a ga wani ko kyanwa ba, ba za a samu yaji a ƙarƙashin filonka ba, ba za a ce da kai istihara na an samu karbuwa ko ba samu ba. Ka gaya wa Allah haka, ka dogara da shi.
Na'am. To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To wanda ce malam shekara 30 mahaifina bai azumi ba, kuma gashi yanzu ya rasu. Malam, ya za a yi da azuminsa?
Yaushe mun ji me yasa bai yi ba, ba fara ba. Gangan yayi ne ko kuwa rashin lafiya ne, shi muke so mu ji. Bai azumi ba haka kawai. Ya azumi musulmi ne, rashin lafiya same shi, shi mun gaya maku yadda za ku Allah ya fi masa. Amma da gangan bai yi ba, me za mu ce? Gara ya sake mana jawabin fahimci.
A to yanzu malam a ba da hukunci biyu.
Ba zan ba da hukuncin biyu. Shi na ji da a'a, shi na ji da yamma.
Ai haƙuri. A ai haƙuri. Ai haƙuri malam. Ramadan.
Ai ba zan fatawa abin da ban da shi, ni ba na buƙata da yamma.
Wanne?
Ba zan gaya ma ba. Ifara ya cewa don mai uban ya bari. Ba laifi ba ne, ai ba a mace sunan ba ma.
Kila ba shi da lafiya ne.
To ba shi lafiya sai ya masa addu'a ma. In ba shi lafiya Allah ya ji kansa, kuma bai warke ba har ya zo ya mutu ne. Ba ya buƙata a rama masa.
Na'am.
Amma ya warke ne shi ya yi sakaci bai yi ba, to a rama masa, shi ya masa addu'a.
To Allah saka alkhairi. Ya ce
Wayo ka yi wannan wayon kuma Allah ya fi maka. Bismillah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa
Barka da shigowa shirin fatawa.
Yawwa. Wallahi ina da tambaya.
Ina ga ƙara mana sautin da control ba ma ji da kyau. Wane ne akan layi?
Muhammad Sanusi ne daga Yola.
Muhammad Sunusi, me tambayan ka?
To tambaya shine wallahi matana ne.
Muhammad Sunusi, kaɗan daga muryanka.
Eh, matana ne ta dinga cewa ba ta wai tana jin haushi hakan nan.
Ai.
Irin haushin mutum hakan nan, so tana jin haushi hakan nan, ta dinga jin haushin mu dukan mu a cikin gidan.
Haushin wane? Har da kai?
Eh, hadda ni din duka tana jin haushin mu, to shine nake so da Allah malam me ne mafita?
Bismillahir Rahmanir Rahim. La hawla wala quwwata illa billah. To Muhammad, zaka ji bayani akwai wata tambayan?
Na?
Zaka ji bayani akwai wata tambayan banda wannan?
Muhammad. To ina ga layin Malam Muhammad Sunusi ya yanke, amma mun ji tambayar shi, za mu ansa insha Allah. Malam ya ce, assalamu alaikum, tambaya ta ita ce, me hukuncin matar da kullum sai ta fita waje tana yawo makota kuma ba ta tambayan mijinta?
Laifin miji ne.
Na'am.
Ya Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Duk mace da take yawo na makoci za a iya fasikanci da ita,
Subhanallah.
kuma za ta iya yi da mutane. Babu shakka yi ma makota salama da mutunta sau ya faru ba laifi.
Na'am.
Amma a je zance a ta surutu a zagi mutane, ai ba ta da haƙƙi ta ringa wannan.
Na'am. Na'am.
Miji saya darura ya sa ko irin wani lokaci kwana biyu kwana uku su gaida juna ba laifi.
Na'am.
Kam ce zama irin zaman bature, makoci bai ma sai suna makocinsa ba, wani abu ya ko gaisuwa ba sa yi, wannan ba daidai ba ne. Amma a zama dindindin kullum shan shiga yi surutu a yi da wani, wannan bai yarda da wannan ba.
Na'am. Malam ce, assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Ya marhaba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka shigowa shirin fatawa.
Yau barkan ku da shan ruwa.
Barka dai, wace ce?
Mariya, wannan Mama Abdulrashid.
To Mama Abdulrashid, me tambayar ki?
Ok, ina tambaya ne akan mijina ne ya sake ni.
To. Na muna jin ki Mama Abdulrashid.
Ina tambaya ne akan mijina ya sake ni.
Na'am.
To da ya sake ni kuma sai ce min yayi in zauna a gidan shi ne idda.
Na'am.
To da ya ce in zauna in idda, to shine to kuma shine dai yanzu dai ina zaune yanzu haka a gidan nashi, amma sai in yi kusan kwana 3, 4 haka ban gan shi ba.
Na'am. Na'am.
Kuma ina da ɗa tsakaninmu da ni da shi.
Na'am.
Ba zai zo ba kuma ba zai yi waya ba.
Na'am.
To so nake ta tantaman ko kawai in bar gida.
Tai. Sakin na nawa ne?
Saki ɗaya ne.
Tai. Za ki ji bayani insha Allah.
Ina ce da ke?
Na?
Wai yana ce da ke?
Eh.
To za ki ji bayani insha Allah.
Na gode.
Yawa khairan insha Allah. Malam Muhammad Sanusi ya tambaya cewa a matarsa ne wai sai ta dinga jin haushin su har da shi. To ya abin yake ma?
Ta ba aure take buƙata ba.
Na'am.
Ba auren take so ba. Layan na ba ta son sa, ta gaje shi farko kenan.
Subhanallah.
Ta gaje shi ko kuwa ta bincike halinta haka yake a gidan yayinta.
Na'am.
Ne halin haka halinta yake a yayin gidanta haka take mai yayi, to sha samu malamai su mata nasiha. Amma ba haka ba to ta gaji da shi ne. Ita wace ce za ta ringa jin haushi mutane da suke tare su akan me? Jin haushi mutane akan akwai wace dalili. In ta tana ji mata yi tuba ta yi nadama ta fito cikin wannan harka.
Na'am.
Mijinki da ya aka ringa jin haushi da su akan me?
Subhanallah.
Su wannan ba daidai ba ne. To kallawa na gan mace da tana da 'ya'ya 8. Yanzu ta zo ta gamshi kan jashe araba ta da miji.
Subhanallah.
Na ce wai tun farko ma ba ta son sa. An haifi yara 8. Ajiya yaya 8.
Subhanallah.
Wace irin ya aka yi aka samu yara 8?
La hawla.
Ko aka sha ya ai za a ji daɗi wani lokaci. Yaya 8 aka kalla. Wani irin mata ne sama jama'a. Yaya 8 har yanzu ba soyayyan da ya shiga tsakaninku. To ki tafi ina yanzu? Kuma da yayar mu zaka gaya waɗannan yayan nan gaba. Jama'a ji tsoron Allah mana. Ai
Allah shi kyauta. Malama Maryam daga Niger take ce da Allah a taimaka amsa mana. Tambaya ta ita ce, menene hukuncin masoya biyu da suka rantse da Alkur'ani cewa ba za su ci amanan junansu ba? Shin hakan daidai ne?
ai sun kuskure.
Na'am.
Ban gane me amanan ba. Amana na zina ne dama Allah na ya riga ya faɗa ba su za su ba ce amana biyu.
Na'am.
Amma su kuskure saba ma wani ai Allah da ya ce mu ma bai ce mu doka amana ba. Shi ce kar mu yi. Doka amana zaka sake kara laifi ne. Amana nufi zina da cutar da wani wannan bai kamata su rinka da Qur'ani ba. Su dai su bi doka Allah ya fi masa abin da Allah ya hana sa yi wannan. Amma yana nufi a ɗauka amana ne ba sha rasa Qur'ani ba.
Na'am.
Allah saka alkhairi. Malam Ummu Abdurrashid take ce mijinta ne ya sake ta saki ɗaya, sai ce ta zauna a gidan nashi. So malam, amma baya zuwa wajenta, sai take tunanin ko ta tafi gidansu.
E, tunaninta kenan, kuma Allah ne ya ce ta zauna gida. Tunaninta kenan ta koma gida. Kagin har yanzu zuciya ne ke nuna mata, shaitan ne yake nuna mata gidan wannan zaman wajibi ne. Izo kar izo dai Qur'an ne ya ce zauna nan wurin. Kaga irin waɗannan ba ta yi nadama ba kenan, ta yi nadama. Kai ka san yanzu ku gyawa ka Allah ya ce la'alla la yudis ba da zalika amra. Har yanzu mijinki ne, ki san yanzu ku gyawa hankali sa bara. Amma kina so kwashe gida ki tafi gidanki saboda me? Kuma yanzu ba matarsa ba ne, izo kar izo ba wannan shi na ba, ta ba ki sa ya gida. Zuwa gidan bai zama masa wajibi ba. Kai ka san yadda za ku gyawa hankalinsa. Ba wanda ya ce ringa zuwa gida, ko kuna da ya dubu ne ya sake ki. To amma zaman da ake ne kuna ana so ne ɗaya daga cikin ku ya sauka domin a saman lafiya. Amma yadda ke ma kina so ku zama ɗaya kenan, tun da shi ta busa masa kunne, shi baya zuwa ya lalashe ku. Ke ku ya biya hanyar da za ku zama lafiya mana. Sau ka wani dalili za ki koma gidansu, koma gidanki.
Ci gaba da zama kenan. Rashin Allah saka alkhairi. Ana tanna mun cewa lokacin shirin ya zo ƙarshe, za mu dakata nan insha Allah ta'ala, sai in Allah ya kai mu gobe sha.
Amin.
To Allah saka alkhairi, wala Allah mai da kai gida lafiya, Allah kuma ya ja kwana ya ƙara lafiya.
Amin.
Masu kallon mu kuma Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya tara mu baki ɗaya ladan, ya karɓi ibadun mu, ya samu mana cikin bayi da za a yanta a cikin wannan wata mai albarka, ya karɓi addu'o'in mu, ya kuma amintar da mu, ya kare mu daga sharrin dukkan abin da ya halitta. A wadan abokan aiki na su na gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Kwana lafiya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين.